Damuna ba ki mugunta, kamar yadda masu hikimar magana ke faɗi, sai dai kowace damunar da irin nata yanayin da take zuwa da shi. Damunar bana dai ta zo wa al'umma da bazata, kasancewar ta zo ne da ibtila'i iri-iri da suka haɗa da rugujewar gine-gine, ruftawar gidaje, karyewar gadoji da kuma salwantar gonaki, wanda hakan ya haifar da asarar rayuka da dukiyoyi. Birnin Maiduguri da ke yankin arewa maso gabas na fuskantar irin wannan matsala ta damunar bana, sakamakon ruwan sama da ke sauka babu ƙaƙƙautawa kamar da bakin masaki, ya sa ala tilas mazauna wasu unguwanni da ke wannan birni ƙauracewa gidajensu. Ruwan saman da ke sauka babu ƙaƙƙautawa ya sa koguna, ƙoramu da fadamu da gulabai ke cika suna batsewa. Unguwar 'Yan Katifa wuri ne da mazauna yankin ke rayuwa kusa da gaɓar ƙoramar kogin Gadabul. Matasa da ƙananan yara sun maida wannan gaɓar kogi wajen holewa, inda suke gasar faɗawa cikin wannan ruwa suna linƙaya. Duk da irin haɗarin da ke tattare da yin haka, sun bayyana cewa su ko kaɗan ba sa shayin yin linƙaya a wannan kogi saboda sun saba yi duk shekara.
An fi sani na da Kwakwa.
To gashi kai ma kana ɗaya daga cikin matasa da suke faɗa cikin wannan ƙaton kogi kuna wanka, kuma an ce ruwan yana tahowa da gawawwaki. Shin ka taɓa ganin gawa da idonka a wannan ruwan?
Eh, mun ga gawa har guda biyu kwanaki sun zo sun wuce ta nan. Layi gaskiya ne yana wucewa daga.
To me yasa baka ji tsoro ba kai da kanka kake shiga wannan ruwan? Wannan
Na ruwan mun saba tun ba don ruwan da ya fi wannan ma muna shiga muna yaran mu ƙanana ma ba ka gani suna faɗi har sun iya ruwa.
Ina iya ruwa, ba na tsoron ruwan shi yasa.
Ruwan an ce ya ci gidajenku. Kamar gidaje za su kai wani ruwa ya ci a wannan unguwar?
Ya kai gida 10 ne.
Okay. Chairman wannan unguwa ya ce sun shafe tsawon shekaru aru-aru a wannan yankin, amma ba su taɓa ganin ruwa irin na wannan shekarar ba.
A sosai, kowane tun da ruwan na 1st August ya fara zuwa har yau 29 ɗin nan fa, ina ji gawaki sama da 15 sun zo sun wuce. Kowane bayan gari a taƙaice dai gawaki suna wucewa. To kuma bayan haka din iyayen ne ba sa kula da yayansu din. Kaga yadda muke korin yara, ko ba haka ba? Kullum mun zo haka muke fama da su, kuma suna gani gawakin da ake wucewa da su. Saboda haka na ina roƙo iyaye, dan Allah dan Annabi, su riƙe yayansu, domin kogin nan irin zuwan shi wannan fa sun shekara 207, shekara 15 kenan ya taba zuwa.
Da ɓangaren gwamnati wani kira za ka yi mata ita kuma?
A ni gwamnati abin da zan gaya mishi, ba abin da zan gaya mishi illa godiya, dan abin da ya sa wannan daga Allah ne. Kuma tun kafin ma ruwan ya zo an riga an buɗe mana, an yi expanding din kogin, ko ba haka ba? In ba haka ba, da wajen da muka saya wannan ma ba za mu samu sayawa ba.
Hukumomi da ƙungiyoyi masu zaman kansu sun daɗe suna jan hankalin iyaye da iyayen goyo da su dinga gargaɗin 'ya'yansu kan haɗarin da ke tattare da faɗawa wannan kogi. Masu iya magana dai na cewa iya ruwa fidda kai. Wannan ruwa dai ya yi sanadiyar tashin unguwanni da dama, sannan ya yi sanadiyar mutuwar al'ummomi da dama, musamman ma mata da ƙananan yara waɗanda ke garari a bakin waɗannan koguna. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga bakin ruwan Gadabul a birnin Maiduguri.